Altine, GM Vision FM, Dan Maliki, Lead FM. Har yanzu ina jin surutu wannan gurin, ba commentary please, ba commentary, studio ethics. Da wannan zan miƙa abin magana ga shi shugaban wannan tawaga, Aliyu Adamu Tsafe, domin ya gabatar da wannan shiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, sauran abokan aiki na, wakilin kwamishina na information, DG, honorable media aides na gwamna, assalamu alaikum. Da farko muna ba masu kallonmu da sauraron mu haƙuri na rashin fara wannan tattaunawa da mai daraja gwamna da wuri kamar da aka yi alkawari da ƙarfe 5, saboda wani dalili babba wanda ya sa mai daraja gwamna ya hana shi zuwa da wuri. Ya tafi shi ma wani aiki, shi ma mai muhimmanci, aiki na raya ƙasa, aiki na raya jiha. Saboda haka muna ba masu kallonmu da sauraronmu haƙuri. Kamar yadda MC ya ce, wannan tattaunawa ce ta musamman wadda za mu yi da mai daraja gwamna akan abubuwan da suka shafi jiha Zamfara jiya da yau kuma da gobe. Kamin mu ci gaba, muna taya mai daraja gwamna barka da sallah. Na ga ɗan jarida, abokan aiki na, kowa ya kwalliyar sallah, kowa ya fes. To, muna maka barka da sallah. Sannan abu na biyu, muna maka fatan alheri. Na uku, kafin mu shiga cikin abin da ya kawo mu nan, wanda wannan shine karo na biyu inda za ka yi magana direct da mutanen jihar Zamfara akan abubuwan da suka shafi jiha. Muna son mu ɗan baka dama ta ɗan mintota kaɗan ka yi barka da sallah ga jama'a mutanen Zamfara. Saboda ƙurewar lokaci, za mu baka ɗan mintota kaɗan, ya Excellency. A yi haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Na farko, ina yi muku maraba da zuwa wannan fada ta gwamnati. Kamar yadda na faɗa, wannan shine karo na biyu da muke tattaunawa da 'yan jaridun cikin gida akan harkokin gwamnati. Na farko kenan. Na biyu, ina ba masu saurare haƙuri, kamar yadda ya bayani, ya kamata mu fara wannan program ƙarfe 5. Abu ne wanda aka sani, in na sa lokaci ba na canza. To yau an ɗan samu akasi, wanda abu ne shi ma na farin ciki gare mu. Yau cikin ikon Allah jirgi ya sauka a babban birnin jihar Zamfara, a Gusau, wanda shi ne na farko, kuma jirgi ne na mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya buɗe hanya da jirage za su fara sauka a wannan gari insha Allah. Kamar yadda ni alƙawari, fata na shine alhazan bana insha Allah su tashi a garin Gusau, kuma da ikon Allah, in Allah yarda wannan abu zai faru. Na uku, zan amfani da wannan dama nema al'ummar Zamfara barka da sallah. Ina fatar an yi sallah lafiya, kuma Allah ya karɓi addu'o'in da muka yi a cikin wannan wata wanda ya wuce na Ramadan, wanda an yi addu'o'i musamman na kawo zaman lafiya da ci gaba wannan jiha. Saboda haka muna godiya, ina ma al'umma barka da sallah a taƙaice.
To, masha Allah. Da darajar gwamna, muna taya ka murna da dukkan al'ummar jihar Zamfara akan wannan ci gaba da aka samu na saukar jirgi a wannan jiha. Dan yana ɗaya daga cikin tambayoyin da muka shirya maka na cewa ka yi alkawari za a airport za ta fara aiki.
Gaskiya ne.
To, muna son mu ji gashi wannan watan kace gashi har an tafi an kusa kai ƙarshen shi. To, akwai tambayar da muka tsara a lokacin na gashi watan ya kusa ƙare.
Wannan wata yau 22 ne ga wata, saboda kama da sauran kwana 10. To amma cikin hikimar Ubangiji, Saboda taron da za a yi jibi ranar Talata, an turo ma'aikata sun zo suna nan suna aiki dare da rana, wanda yau alhamdulillah jirgin nan ya sauka. Saboda haka alkawarin nan da ne da ikon Allah na cika shi, kuma insha Allah, insha Allah, insha Allah za mu cika alkawarin da muka yi na alhazan bana su tashi a garin su.
Masha Allah, Allah shi ƙara taimaka. Da Excellency, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Yanzu tun kila sati 2 da suka wuce, babban labarin da yake a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya shine na siyasa.
Gaskiya ne.
Shine na komawarka jam'iyyar APC.
Ƙwarai da gaske.
A lokacin da kai tafiya, mai girma mataimakin gwamna ya zo ya yi declaration da sauran mukarraban gwamnati.
Na'am.
To mutanen jihar Zamfara suna son su ji daga bakinka.
Na'am.
A meye dalilin ka na komawa jam'iyyar APC? Duk da yake ka yi ta turjewa kana cewa ba ka koma.
Ƙwarai.
Kuma ga shi kwaram sai al'ummar jihar Zamfara suka ji cewa da ƙasa baki ɗaya suka ji cewa ka canza shawara kuma ka koma a jam'iyya ta APC mai mulki ta ƙasa baki ɗaya.
Na'am.
To mutanen jihar Zamfara da muke tare da su yanzu a kafafen watsa labaranmu za su zo su ji meye dalilin da ya sa ka ɗauki wannan decision ɗin ko kuma ka yanke wannan shawara ɗin.
To, Hajji Aliyu, alhamdulillah da wannan tambaya da kai. Abu ne wanda aka sani, mulkin na Allah ya ba mu shi a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kuma kamar yadda na alƙawari cewa ba zan fita cikin jam'iyyar PDP ba sai in ta zama dole. Dalilin haka kuma, na kafin na tafiya zuwa umra, na kira masu ruwa da tsaki na jihar Zamfara baki ɗaya. Na gaya masu irin matsalolin da muke fuskanta a fatin mu na PDP. Wanda duk da haka a lokacin na gaya masu cewa ba zan yanke hukunci zuwa ko ina ba. Na ɗaya, ina son shawararsu mu tattauna, kuma su koma karkara su gaya ma al'umma, su ma a saurare su a ga menene mafita a gare mu. Na farko kenan. Na biyu, abu ne wanda aka sani, fatin nan namu na PDP ya shiga matsaloli daban-daban da ya fuskanta. Wanda duk da haka wajen mu gwamnoni 17 ne, 14 da suka samu mulki a ƙarshen jam'iyyar PDP. Kusan kowa ya fita a wannan jam'iyyar tun ba yau ba. Ya zama to an rage mu uku kawai. Kuma cikin mu ukun nan ni ne kaɗai gwamna wanda yake shine na farko wanda yake fatan ya koma kashi na biyu. Da ni ne da Bauchi da Oyo. Oyo ya riga ya gama nashi, a Bauchi ma ya riga ya gama nashi. Amma duk da haka na ce wallahi billahi ba zan ma PDP a butulci ba, sai in ta kama dole. Kuma cikin jawabin da ne bayan na zauna da masu ruwa da tsaki, na ce su koma su gaya ma al'umma ga matsalolin da muke fuskanta, sannan menene mafita a gare mu da mu da al'umma jihar Zamfara. Saboda a wannan ba ina yi da ni kaɗai ba ne ba, ina yi ne don al'umma kuma don ci gaban al'umma jihar Zamfara. Kuma ne musu bayani cewa in ta kama dole ne zan iya bari. Muna ba da sharaɗi cewa muna jiran shari'a da za a yanke hukunci a Court of Appeal da ake cin kotun ɗaukar ƙara, cewa duk sakamakon da aka bayar wannan shine zai zama ko za mu tsaya ko kuma za mu fita. Ana aka kwatsam sai ga shi an yanke ƙara. Kuma ƙarar nan da aka yanke ta nuna cewa ma dai babu jam'iyya. Kuma duk wanda ya ce zai zauna a wannan jam'iyya ta PDP har ya nemi wata kujera, to abin nan da ya taɓa faruwa gare mu a 2015, to shi ne zai faru gare mu.
Wanda ko da Allah ya ba mu mulkin nan mun ci a ƙarƙashin wannan jam'iyya, yana tabbatar muku da cewa kotu za ta ci. To aka ce da muguwar rawa wannan ya ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na ga cewa ya kamata canza shekara. Sannan ran da muke wannan zama, mutane da yawa kowa ya ba da ra'ayi. Da yawa sun ce a koma APC, wasu sun ce a koma sabon fati nan na ADC. To haka muka rasu. To ana cikin haka sai da mutum cewa su ma ADC ɗin nan, matsalar da PDP da ke fama da shi, su ma suna fama da ita. Za ku iya tuna satin da ya wuce an yanke hukunci akan cewa shugabancin jam'iyyar tasu ba su yi shi akan daidai. Saboda su ma suna fuskantar wannan ƙalubale. To ganin irin haka, me ya rage gare mu? Kuma a sani cewa muna da ɗan kwanaki kaɗan ne da ya rage, dole ne mu tashi mu zaɓi a jam'iyyar za mu shiga. Wanda kuma mu ba babu. Saboda kuma ga cewa ya dace a lokacin nan, bisa ga tunani, bisa ga irin wannan shimfiɗar da muka yi na ci gaban jihar Zamfara, muka ga ya kamata ba APC. Dalili kuwa, APC gwamnati federal, kuma ita ce fatin da yake yanzu ba ta da wata matsala ta maganar ƙara rai. Na farko kenan. Na biyu, na ga cewa to ai abin nan ba wai dan ni ba ne ba, dan abin da jihar Zamfara ne. Saboda haka a dawo ma da ake, in dai tsakani da Allah Zamfara shi a gaban mu, domin mu dawo mu kowa ya zo ya ba da gudunmawar shi inda za a kawo ci gaba a wannan jiha ta. Abu ne wanda kuka sani, kuma na yi bayani ba sau ɗaya ba sau biyu ba. A ƙarƙashin jam'iyyar PDP da muke wannan adawa, kusan duk abubuwa da ci gaba da ake ba sauran ƙasashe, amin da jihohi, Zamfara ba ta ba ta. To yanzu mun shiga. Saboda haka kuma muna kyautata zaton cewa duk abin da ake ba kowa, mu ma za a ba mu. Abin da zan muku alƙawarin cewa duk abin da aka ba mu, kun sani cewa zai je ga al'umma. Ba abin da ya canza. Dauda mun da shi. Na farko kenan. Na biyu, kun san faɗi tashin da muke a maganar tsaro. Da yawa an ƙi ba mu goyon baya yadda ya kamata. Da mai muna yana da yau mun samu na ke da bata. Sannan ku ga wanda zai ce tsaron nan da ake ba dan in dai ci yau ga shi mun zama ɗaya. Saboda haka wannan abubuwan suna da muhimmanci gare mu. A shi ne kasudin da ya sa muke cewa ya kamata mu shiga wannan fati. Da mun shiga. Kuma ga duk alamu babu wani wanda ya Allah ware duk da su waɗanda muke adawa. In fact, abun farin ciki ne gare su, abun murna ne, dan ma ya ban taɓa tunanin cewa su kansu za su anshe mu da hannu biyu iri yadda ake. Kai ba ma nan a Zamfara ba. Wallahi duk wanda na haɗu da shi a waje ba ɗan jihar nan ba, sun mana murna kuma cewa mun yi abin da ya kamata in dai maganar jiha ce. To alhamdulillah.
Tambaya ta gaba shi ne cewa a mutanen jihar Zamfara suna farin ciki da yadda ke jagorancin jihar Zamfara.
Na'am.
Sai dai wasu na ganin cewa wannan canjin sheƙa zai sa mutane sun ƙara yawa da mutane na karan kansu. Suna ganin cewa hanyar gwamnatin jam'iyya ba zai kawo tasgaro ba ko nakasu ko cikas ganin abin da ka na raya karkara da birane.
Ai ina tabbatar maka da cewa babu wani abu zai canza a salon mulkin da muke yau a jihar Zamfara. Abin da ke cewa, shin wani ne da gwamna? To, in dai Dauda ne gwamna, ina tabbatar maka duk abubuwan da muke yi don ci gaba, sai ma abin da zai ƙara zuwa. Saboda ina da kyakkyawar tunani akan cewa su kansu ɗin wanda suka shigo za su ba da gudunmawa don ci gaban al'umma. Saboda da ya canza kuma babu wanda ya canza insha Allah. Muna nan akan muna bin duk tsare-tsaren da muka fito da su.
Za mu ci gaba da wannan tsare-tsare a wannan jiha ta har sai mun kai ga inda muke da cewa eh, mun sami yadda muke so, insha Allah.
Your Excellency, yanzu kusan shekara 3 kenan kana bisa karagar mulki. A can baya, daga lokacin kamfen har zuwa wannan lokaci, ka ɗauki wasu matakai guda shida da su ne burin kake so ka cika ma al'ummar jihar Zamfara, wato six point agenda da kake amfani da su.
Kwarai da gaske.
Your Excellency, zuwa yanzu, cikin ayyuka na alheri da ka gudana a wannan jiha da suka jibanci wannan six point agenda, wani ne kake gani ya fi baka sha'awa, kake jin daɗi? Ko na da muhimmanci, amma wani ne duk da tuna kai cewa Allah ya taimake ka sauke wannan nauyi a al'ummar jihar Zamfara, za ka ji daɗi ga rayuwa?
So a Bello, kusan zan iya cewa duk wa'annan six point agenda da na zo da su. Na farko akwai maganar tsaro, na biyu akwai maganar ilimi, akwai maganar kiwon lafiya, akwai tattali da bunƙasa arziki da duk makamantansu. Kusan zan iya cewa alhamdulillah, in na bi su ɗaya da ɗaya, wanda duk wanda yake wannan jiha in zai mana adalci ya san babu sector ɗin da mutum. In ka duba tsaro da muke magana yau, duk abin da ya kamata mu yi a kan tsaro muna nan muna kai muna yi. Kuma babban farin ciki na shine yau adawar da muke fuskanta ta kan maganar tsaro, yau insha Allah zai zama tarihi da shi na farko ke. Abu ne wanda ka sani ba ya wuce ɗaya ba, wanda ka ga irin motocin da muka kawo na yakan 'yan ta'adda, wanda shugaban kasa da kanshi ya daɗe ya yi murna, ya ce ya ji daɗi ya ga irin taimakon da na ba jami'an tsaro. Da ce tun da ka gani sai ƙara sa hannu kai ma a tabbatar da cewa to kuma yana da yaƙini zai yi haka, inda yanzu ba a na farko kenan. Na biyu, yau zan iya tabbatar maka da cewa fannin ilimi, banda gine-ginen makarantu muka a yanzu haka muna da makarantu 850 wanda muka gyara a faɗin jihar, wanda in ka je za ka ga yadda aka bunƙasa wuraren nan, tun daga wajen azuzuwa da abin zama da abin koyon karatu da makamantansu, wanda kuma duk makarantar da muka sa yanzu muna sa mata solar. Yanzu haka akwai computers, na'urori wanda duk makarantun nan za a sa su. In kuna so ku je ku gani, suna nan a office ɗin mu na Sidda, sababbi containers wanda duk zai je. Abu ne wanda ka sani, maganar NECO da certificate ɗinsu na WAEC ya zama tarihi, saboda mun biya ne, mun an soma ɗalibai certificate ɗinsu kuma mun ba su, wanda da yawan su sun ci gaba da karatunsu, wasu kuma sun nemi aiki, wasu sun shiga soja, wasu sun shiga da makamantansu. Wanda ke scholarship, in ka duba irin su India, in ka duba irin su Cyprus, ka duba irin su Sudan da makamantansu, da kuma waɗansu wanda dama sun yi karatun an kasa a biya su wasu shekara 10, wasu kai suna jiran certificate ɗinsu, gashi nan ma an san musu. Kuma muna kai saboda ilimi yana da muhimmanci, shi ne kusan zan ce kashin bayan ci gaba ga al'umma. Wanda likitoci da nurses da makamantansu, wanda yanzu mun gyara musu albashinsu, mun gyara inda suke koyo da makamantansu. So wannan ilimi, alhamdulillah, kuma za mu ci gaba da yi. Idan ka duba asibiti, yau a Zamfara muna da sababbin jiran asibiti guda 10 wanda ta kan samu su da muka yi, kuma duk akwai kayayyakin aiki cikin su. Wa'ansu suna nan zuwa. Yanzu lokacin za mu gama asibitin Mafara, ina tabbatar maka ba wai arewa ba, wallahi duk Najeriya ba wani asibiti zai dace. Ka zo asibitin Shinkafi, shi ma referral hospital. Muna fata mu gama wannan asibiti kafin ƙarshen wannan wata.
Muna tunanin nan da wata 4 zuwa 3, insha Allah za mu kuma asibiti. Ga Gumi, ana da shi ma an kusa gama. Banda wannan mun gama Kaura, mun gama Tsafe, mun gama Maru, mun gama Anka, mun gama Maradun da sauran Burkuni, wanda nan cikin garin su. Wanda yau duk ka je an canza musu fasali, an kawo kayayyakin aiki wanda ba sai ka fita neman lafiya ba in dai kana ɗan jihar. Sannan yau in ka duba duk Najeriya, likitoci mu ne muke ba su albashi. Dalili kuma shine don muna son su zo abubuwan da muka saya na zamani irin su MRI, su CT scan da makamantansu. Wanda yau kana neman CT scan sai ka jira kusan shekara ɗaya kana jira. Amma Allah ya sa duk mun same su kuma suna nan asibiti. Duk wanda yake so ya je gani zai iya zuwa ya je. Ba abu ne na ƙarya ba, ba abu ne na alfahari ba ko wani abu da makamantansu. Wanda ta kiwon lafiya. Yau ka je School of Nursing na Gusau, ka ga irin yadda muka bunƙasa makarantar. Dalili kuwa muna son bacin asibitocin da muka yi ya zamanto akwai ma'aikata wanda za su iya kula da duk ana kai. Ka je Health Technology Tsafe, haka yanzu wannan za mu yi ta Zurmi da makamantansu. Yanzu haka na ba da dama a ɗauki nurses fiye da 2,000. Bacin malamai na makaranta da muka ɗauka su ma fiye da 2,000. Da kuma ci gaba da koya musu yadda ake aiki da makamantansu, yadda za su ƙware, wanda nan gaba maganar ilimi a jihar Zamfara sai dai wasu su koya a kai, insha Allah. Cikin fannin noma, fannin noma. Ko kafin tafi, na raba taki, takin zamani, na raba na'urori wanda zai sa manoma ya bunƙasa irin noman rani da makamantansu. Wanda kuma da abubuwan nan kyauta muka bayar da su, kuma shi ba kuma za mu ci gaba da yi. In ka duba yau maganar infrastructure, yau garin Gusau ayyuka suna babu local government yau cikin 10 da muke su a Zamfara wanda bai asibiti. In kuma akwai wanda yake ba haka ya karyata, to sai mu je mu nuna mashi ayyuka. Kuma muna kai ana ana kuma za mu ci gaba. Yanzu haka kafin yi tafiya, kasuwan da muke na ƙarshe mun ba da aiki wanda zai canza 'yan kuzo da makamantan su a wannan hanya. Yanzu akwai na wajen fannin su Kaura, wajen su Kuriya da waye sauransu, Madomawa, duka mun ba da ayyuka. Kuma za mu ci gaba da wannan ayyuka, insha Allah. Saboda duk wani fanni da ka sani, wannan six point agenda da muke yi, ba abin da ba taba ba, ba abin da taba ba, alhamdulillah. Kuma za mu ci gaba da yin wannan abubuwa, insha Allah.
Kan haka ne, Your Excellency, muka ga ya dace da a samu ɗan ƙaramin six point agenda a ƙarƙashi, wato media. Wannan jirgi ba ya cika ba tare da bayanan abu da kama media ba. Da wannan nake amfani da wannan dama, mai chairman na nan kuma ga wakilin kwamishina, mai godiya kan abubuwan da kama media a jihar Zamfara. Matsalolin da muke fama da su na transmitters, kayan aiki, da ikon Allah yau sun zan tarihi, Your Excellency, bisa a ƙarshen jagorancin ka. Gyare-gyaren da ake yi kama daga ministry ita headquarter tamu da kuma na gidajen rediyo da Legacy Newspaper, Your Excellency, su ma sun zama tarihi ƙarƙashin jagorancin ka. Matsalar shekara 16 da aka yi zuwa 17, babu wanda ya taɓa zuwa ko don training a matsayin shi na ma'aikatan ɗan jarida, Your Excellency, ƙarƙashin jagorancin ka ya zama tarihi. Ka tura mutum 11 sun je TV College Jos, sun yi, sun ƙare, sun dawo. Ka sake tura mutum 11 Lagos, sun je National Broadcasting Academy Lagos. Ka biya masu courses guda biyu different, da basic da intermediate. Your Excellency, da wannan nake ƙara farin cikin sanar da kai, sun je course na farko na basic 6 weeks sun dawo. Sun kuma insha Allah 10 ga wannan watan da za shiga April za su koma su sake sati biyu, shine intermediate. Ubangiji Allah ya saka maka da mafifici alherin sa. Shi yasa nace akwai ƴan ƙaramar cikin six point agenda, Media kenan, billions of naira da ka kashe. Muna godiya, Allah ya saka.
Yanzu da muke ta haifar da su
Kwarai kuwa, sai ka aza Abuja ne ake cikin kuɗin. Muna godiya, Allah shi saka ma da fifici yanzu. We thank you.
Tambaya ta gaba.
Na'am, za
Excellency, ɓangaren tallafawa mata.
Na'am.
A wani gida murya ta yi ta shiga don sako na faɗin wannan jiha.
Kwarai.
A halin yanzu ina an kwana sannan kuma?
To, a alhamdulillah da wannan tambaya da kike yi a fara. Idan zan ku tunawa, duk lokacin da na samu yanci ko kuma filin magana na me ake yi ko kuma me za a yi mata. Na farko, na san irin rawar ganin da mata suka taka ta wajen zaɓe na ta zama gwamna. Sun jajirce, sun yi duk abin da ya kamata ba tare da ba su da. Saboda haka alƙawarin da ɗauka shi ne ni ma zan kyautata musu insha Allah. Wato duk abin da za ka yi sai ka yi tsari, saboda idan ka yi shi da kai ba zai ɗore. Yanzu na tabbatar maki mun yi duk tsare-tsaren da muke ganin cewa ya kamata mu shiga lungu da ƙauye. Wards ɗin mu ɗin nan, 147 wards ya su 147, za mu tabbatar da cewa ko ina mun shiga an zaƙulo mata waɗanda za mu koya musu sana'a kuma za mu ba su tallafi. Duk kayayyakin da yanzu mun riga mun so su suna nan a ƙasa. Saboda haka wannan ba shan kai, ina tabbatar maki cewa mai yadda ita a ƙwarya ta yi, ta zagaya, ta ga halin da ake ciki, kuma shi ne dalilin da ya sa muka cewa ya kamata duk abin da za a yi wanda zai ɗore, domin wannan mun tantance. Insha Allah yanzu abin da ake ce ma rolling za mu shimfiɗa ne, an riga an yi, wanda zai kai wa wannan mutane mata insha Allah, don mu nuna musu mu kuma mu ƙara ba su ƙarfin shiga cikin lungu da ƙauye na yaɗa manufofinmu, da kuma fatan Allah ya ba mu nasara a 2027 dan duk ƙudurorin da muke da su a wannan jiha da kuma mu tabbatar cewa Allah ya ba mu ikon cika su insha Allah. Ba mu manta da su ba kuma ba za mu rasa ba.
Za mu sake maimaita lambobin da muka bayar na masu kallon ko sauraron mu za su iya kira, wato 091 29 11 44 47, sai kuma 090 33 00 27 27. Wato ba kira za a yi ba, sako kawai za a turo, wanda tawagar da ke kula da wannan za su rubuto saƙon nan kuma za a karanta shi gaban mai girma gwamna domin ya yi bayani a kan shi. Zan ƙara faɗar su da Hausa: 09129114447, sai 09033002727.
Wato dama masu sauraron mu da kallon mu haƙuri, mun so mu ba ku dama ku bugo waya, amma saboda lokaci ya ƙure, shi yasa muka ce a turo saƙonni.
Zan samu lokaci wanda za mu yi wanda kowa zai kira kuma ya magana da ni, san cewa yake ne ke magana, sai kuma duk tambayoyi da kuma Allah za mu yi ƙoƙari ba ki gwargwado masu wannan tambayoyi.
A Excellency, da kuma ina taya murna da Allah baka iko dama da sauke nauyin da aka ɗora maka na jagoranta kuma jihar Zamfara. Na biyu, kukan ba da ce akan matasa da kuma ainihin masu lura ta musamman da kuma dabbobi na su ma wani suna da haƙƙi su dabbobi a gwamnati a nan ya ce.
To, alhamdulillah, na farko su ake ce masu abu ne wanda ka sani a wannan gwamnatin ne na kai batun su a State Assembly wanda aka yi doka Wanda kuma an zartar da dokan, wanda a yanzu haka akwai commission wanda yake da DG su wasa da shi da farko kenan. Kuma a yanzu haka duk wani abin da muke yi muna sa su a ciki a kan da. In muka zo wajen matasa, a kullum nakan ce matasan mu sai saboda masu mai da su mutane. Abin da ya burge ni jiya, bayan an tare ni, akwai matasa da yawa wanda ta wancan ɓangaren abin da suke ce mun cewa don Allah nan da mu ma ka zo ka mai da mu mutane kamar yadda ka mai da ɗan ɓangaren mutane. Wanda kuma ce musu insha Allah su ma cikin tsare-tsaren da muke da shi za mu tafiya, su ma za mu mai da su mutane kamar yadda muka mai da yaran matasa mutane. Na farko. Na biyu, ina tabbatar maka duka santa-santa ɗin mu na koyon sana'a. Idan ka je nan Gusau, ana nan ana yi. In ka je Kaura, mun buɗe. Da yawan su mun buɗe. Wanda kuma mu muke roƙon su kan cewa su zo, akwai hanyoyi wanda za mu koya musu sana'a maimakon kullum suna gararan ba. Suna sare kansu